Guda huɗu wanda suke yin jagora a cikin wannan tattaunawa. Akwai kalmar community, akwai kuma services, akwai tool, akwai kuma development. Dukansu idan muka sake dunkule su a gida biyu, muna da community services, tool for development. Kenan hidimar al'umma ko kuma aikin al'umma babban makami ne na cigaba. Don haka nan abubuwa biyu suka sha mana kai nan: hidimar al'umma da kuma samar da cigaba. Cigaba yana iya kasancewa ta kowane ɓangare. Haka kuma yi wa al'umma aiki ko yi wa al'umma hidima shi ma yana iya kasancewa ta kowane ɓangare. Kenan dukkan muna akwai wata lada ko akwai wani aiki ko akwai wata dama da mutum yake iya amfani da ita don ya yi wa al'ummarsa aiki. Kuma ku sani, yi wa al'umma aiki yi wa kai aiki. Idan ka yi wa al'umma aiki, kenan ka yi wa kanka aiki. Idan za ka yi wa kanka aiki, ana kyauta zaton da addinin Musulunci, sanin muhimmancin aikin kai, sanin muhimmancin yi wa kai. Sai gashi Allah Subhanahu wa Ta'ala da kansa ya faɗa cewa yana ma yabon mu: kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas. Wanda an baya gare ka horo ba, ba zai tashi ya koyi abin nan ba ya iya shi, wataƙila har ya wuce ka. Don haka nan muna buƙatar daga yau kuma daga nan kowannen mu idan ya tashi a wannan bigire ya tafi da ƙudurin cewar lalle lalle lokaci ya yi da abin nan Hausawa ke cewa kowa an mutum mutane a shi. Kenan in ka yarda kai wani ne, to haka ma al'umma ka wadda kake ciki ita ma ka ɗauke ta wata ce. Daga yau babu maraya sai rago, mutane su bi abin yi. Daga ƙarshe, idan muka zo a zamani yau, ga mana mun hito kaloli daban-daban. Ga nan ina magana, wanda awwancan kusurwa yana ji, ba don komai ba saboda wani abu da zamani ya zo da shi. Ɗazu mai gabatar da muƙala nake ji yana maganar cewa dole ne ka bi zamani, dole ne. Akwai wani Malam Isiyaka ya fari ya ba da misali da shi fiye da shekara 10 ko wani ma ne ce 20. Isaka ya sai dabara da zai haɗa waya da waya ta saki magana ga iska. Shi ko bai taɓa aiki gidan rediyo ba, balle a ce ya aiki gidan talabijin, balle a ce ya tafi inda ake haɗa positive da positive su ba da ni su ba da negative. Na so ne ce mun positive. So ashe kaga dole ne kasancewa menene muhimmancin positive, menene muhimmancin negative, wanda in an haɗa su wataƙila sai su ba da ni. Wanda ya haɗa positive da negative, me ya kaba shi? Eh? Wanda ya ɗalibai muke so, wanda ya haɗa positive da negative, me ya kaba shi? Eh? Positive ya kaba shi. Saboda ga lantarki na, dukkan kuskura ka haɗa positive da positive, bombing zai. Dukkan kuskura ka haɗa negative da negative, baya tashi. Amma sai ka samo positive da negative, sai ka samu electricity. Dama shi a buƙatar ka. A cikin ilimin logic, na ji wani ya ce mani da Turanci wai 2 times 2 is 4, amma 2 plus 2 is what? Kan ji irin to ga assignment: 2 plus 2 4, but 2 times 2 is always 4. Why? ‘Yan makaranta, ana koshe ne ta don ba mu tashi wurin ga sai mun ba mu ansa cewa me yasa 2 times 2 yake koyaushe 4, amma 2 plus 2 ba koyaushe yake ba da 4 ba. To ba komai. Issue ne na logic, issue ne na tunani. Watakila nan da minti 3 kafin mu ƙare waɗansu sun yi tunani sai su ba mu ansa cewa lallai haka gaskiya ne. 2 plus 2 is not always 4, but 2 times 2 is always 4. A gurguje jama'a, abinda nake son gabatar a nan shine cewar mu sani babban makaminmu a cikin al'umma shine tafiya tare. Wani fasihi yana cewa haɗa kai ba wai haɗa baki ba. Ma'ana sai mun yarda mu haɗu, ka koya man in koya, domin nima in koya ma wani shi ma ya koyar da wani. Sai mun taru, watakila ina da ₦10 amma ba ta isa ta in sai takardar da nika iya rubuta cewa ni ne Malam Lamiri mai gani har hanji, duk mai son a faɗa mai da gobe ne za ta kasancewa ya taho. So kaga ina buƙatar wata ƙarin wata ₦10, ban san inda zan samun ta ba. To sai mun taru da ni da kai da ke da ke, an haɗa goma goma, wataƙila gida 10 mu samu 100. Sai in rubuta in ce duk mai son tsibbo, duk mai son ya san gobe ne ya za ta kasance, in ya fita yau Laraba ta bawa ranar samu da ranar sa'a, cewa in yayi gabas watakila kashi zai sha, ko in yayi yamma akwai samu can. To sai kaga wani ya yi kudu bai samu ba, watakila ya tai arewa ya samu, ko da zai zuwa wurin Malam Lamiri sai ya faɗa mai cewa watakila da ya zo wajen shi da ya ɗan karanta mai wada fashin baƙin abin yake, watakila ya sami sa'a. A taƙaice dai ina nufin cewar waƙa ɗaya, kamar yadda malam ya faɗa ɗazu, ba ta kan kai safe ba. Lokaci ya yi da wannan zamani da muke ciki kowa yana ji a jikinsa. In ma ba ka ji a jikinka, kana gani a jikin ɗan uwanka. In ma ba ka gani a jikin ɗan uwanka, ka taɓa taɓawa ka ga abin da ake ciki. Kuma tun da muna da saurare, ita matsala kwaruwa take yi, hanyoyin warware matsaloli su ma kwaruwa suke yi. Koko misali zarratin, ban sa ran in ji ɗalibi ko in ga ɗalibi ya taimaka wajen gina kasuwa ko gina masallaci. Wani ya ce to kuma me yake nufi da wannan cewa a'a ba a taimako wajen gina masallaci ko wajen gina kasuwa? Ɗan makaranta, abinda mun ka sani da kai shine ka yadda ka nemi ilimin. Gashi yanzu nan nake tambaya ku cewa 2 plus 2 is not 4, kowa ya zura mai ido. A hankali ni da ba lissafi na koya ba, kuma har nake ƙoƙari in gano cewa me yasa 2 plus 2 ba 4 ba ne. Wataƙila na taɓa tambayawa ga waɗanda adda ilimi akan abin har suka gaya mini na yarda. To wajibinmu ne mu ma duk abin da ba mu sani ba mu tambaya ga wanda ya mi, ga wanda adda sani. Bai yiwuwa ka zanna ka ƙirƙiri abu kawai kana barkata, kuma kai baka nemi ilimi ko sani ga wanda adda shi ba. To duk inda ɗan makaranta yake, shi mai neman ilimi ne. Duk inda ɗan makaranta yake, shi mai neman sani ne. Saboda hakan ga ya ku ɗan makaranta na al'ummar Nahuce, ku motsa, ilimin kuma yawa gare shi. Yanzu haka a unguwar da nake zaune, wani yaro mahaifin shi ya ce mashi, wani ina dai son kai karatu, ka ƙi karatu.
Ya ce, "Baba, yi haƙuri, ba ni da rabo cikin harkar karatu, amma ni kawai sana'a hannu ko wace iri ce, in Allah ya da na san yadda zai yi in yi ta in samu kwabo." Da ikon Allah yaron nan ya san yadda zuwa, tun yana tsintar gwangwani a bola har ya kai gwangwana na bola sun ka kare saboda yan jari bola. Ya zan yanzu har sayan gwangwana yake yi, yana isko mu gida gida ko akan hanya. Wannan mosquito coil da muke kunna, sai ya stand da shi. Ya ce maimakon ka rataye mosquito coil ɗinka ga wani, yanzu sai ya mai wani faifai ƙasa ya aza tukar, sai ta rinka zuba nan. Kuma sai na fara sayarwa da arha, tun yana sai mana ₦50 50, sai ya ce yanzu gwangwani ya tsada, ₦100 100, haka dai yake yi. Daga nan har ya kai sai ya samu takarda. Lokacin da ana zahi, wataƙila wani mahimmancin ga na kaba gane ya kai baya da shawa, sai ya wani mahimmanci ya nannaɗe takarda ya samo salatin ya sa shi, sai kaga ya buɗe shi da kasan tsuntsun nan da ake ce mani mai kyau, ba ji ba, ɗawisu, sai kaga ya dunkule shi kamar abin nan, in ya buɗe shi kuma gashin ɗawisu, sai ana hita da shi. To a taƙaice zai faɗa maka, yanzu yaron nan ta kai shi ka biya maƙanne ne kuɗin makaranta, kuma wani lokaci shi ka taimakawa na a yi cefane a gida ba tare da shi ya dogara ga abin da gida ake bayarwa ba. A taƙaice ku sani ya koyi makaranta, dole ne mu tashi tsaye mu yi wa al'ummar mu aiki, dole ne mu tashi tsaye mu yi wa kanmu aiki, tare da fatan Allah ya shiga cikin al'amarin, Allah kuma ya sanya alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.